Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Ikirarin yara da manya da kuma tsofi kayataccen kafce ne wanda yake ɗauke da cakwakiyoyi kala-kala tsakanin yara da iyayensu, sannan tsakanin tsofi da kuma samari. Na uku, tsakanin likitoci da kuma jahilai. Likitocin na ikirarin cewa duk abin da suka fuskanta a rayuwa da abin da suka cimma burinsu da matsayin da suke kai yanzu gwargwado ne na karatu. Su kuma jahilan suna ikirarin cewa duk abin da suka kasance a ciki laifi ne na iyayensu. Yanzu ne za ku ga tataɓurza tsakanin ɗa da mahaifi. Har kullum mahaifi yana ɗaukan ɗa shine gobansa, don in yayi karatu ya zama wani, kafin a ce ɗan wane ne an kira sunan mahaifinsa. Idan kuma aka samu akasi ya lalace ya zama bara gurbi a cikin jama'a, hallau kafin a kira sunan kowa sai an kira sunan mahaifinsa. Hakan ne ya sa mahaifi yana yawan yin tataɓurza da shi da ɗan da ya haifa. Uwa tana ɗaya daga cikin mai ba da gudunmawa ɗa ya zama abin kirki ko kuma a samu akasin haka ya lalace. Ko biyo ni. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Yara Manyan Gobe. Na tarihi wajen fahimtar da kai cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, don Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikin wannan tasha, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da kai masoyi da zarar mun ɗau.